Abu ne wanda ya shafe ni da ni da ku. Na ga ya kamata ga wannan lokacin, tun da Dr. Bala ya hida abu biyu ya shafi magana. Ya yi maganar ruwan Zobe da ruwan Jibiya. To ina so in jawo hankalin Katsinawa. An fara aikin Zobe, an kawo kayan aiki, an gama na Jibiya yau shekara 4 ko 5. Sauran kwana 3 da ƙaramar sallah, da kaina na shiga mota ta zaga duk inda ake shifka alkama a Jibiya, da kaina, da gani sai ƙanina na zagaya. In ka kasa ƙasar nan kishi 100 inda aka ba da ruwa, abin kunya ne Katsinawa. Kishi 100 sau eka 15 kurum ake noma alkama. To don Allah don Annabi, kuma na je na ga ruwa, na tambayi masu aikin, suna aikin sakaina tukane, na ce masu ku ba ku noma? Suka ce sana'a mu kenan, ba san kowa ne ne ba. Suka ce mana sana'a mu kenan sakaina. Na ce nan wurin ba ruwa? Suka ce akwai ruwa, mai wanka da shi, mai komi, amma mu aikin tukane muka iya. Na ce to don Allah abokanku da ba su zuwa su noma saboda me? Suka ce ragganci. To kun ji ragganci, ga ruwa na an kawo maku, ka zargi Katsinawan kuma. Ga ruwa na an kawo maku, ya hiji an kawo maku ruwa, ga an kawo shi ba ku amfani da shi. Ni ina so in ga muku ne Katsina don ku tashi ku kiki da zuciyarku. Alkama na nan ba ku shuka ta ba.
Sanarwa ta musamman ga ɗimbin masu bibiyar shafukanmu cewa duk bidiyon da kuka gani da wannan lamba a rubuce ya fito ne daga shafinmu na YouTube mai suna Yasir Abubakar. Ku ziyarci wannan shafi domin ganin ɗimbin bidiyoyin da muka tanadar muku masu ƙayatarwa, musamman masu sha'awar abubuwan da suka shafi gargajiya. Kar ku manta ku yi subscribe, sannan ku dauna ƙararrawar da za ta sanar da ku a duk lokacin da muka sanya sabon bidiyo. Kar ku manta sunan channel ɗin Yasir Abubakar. Mun gode.